Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai wajen 11 Jidda ta farka, ta tashi kuma bata samu Sheikh Aliyu a ɗakin ba. Hakan ne ya sa ta ɗan jin daɗi. Yunƙurawa ta yi zaune da ƙyar don jikinta duk ciwo yake mata. Ji kawai ta hawaye suna zarar mata. Yanzun nan wannan abun ne har ke sa mace yin zina? Meye abun daɗi a nan banda baƙar wahala? Wai a hakan ma shi ba wani gama shigar ta yi gaba ɗaya ba, kamar yadda ya faɗa. Ta yi kusan zaman minti 30 tana hawayenta, wanda dalilinsu ya fi ƙarfi a kewar su ummanta. Saukowa ta yi a gadon zuwa bayi ta samu ta kuma yin tsarki da ruwan zafi ta yi wanka. Lokacin walaha ya wuce, hakan ya kuma saka ta takaici. Sai da ta shirya sannan ta gyara ɗakin ta saka turaren wuta. Takardar da ta gani saman miro ta ɗauka ta karanta. Ina fatan tashin ki cikin aminci da farin ciki. Aglan Nisa, wato mafi tsadar mace. A min afuwa na fita saboda wani uzuri, ga abinci nan a falo antinki ta kawo miki. Ku yini cikin aminci da kariyar Ubangiji matana. Guntun murmushi ta yi tana haɗiye hawayen da suka cika idonta. Ta linke takardar ta ajiye sannan ta fito. A falo ta iske abincin karin kumallonta da ya ci. Ba ta cuci kanta ba, ta zauna ta ci daidai iyawa. Ta sha maganin da ya ajiye mata. Tana son zuwa ta duba Maimuna amma tana jin kunyar tafiyarta. Haka ta zauna shiru har ma ta kai da kwanciya cikin kujera ta faɗa duniyar tunani. A wannan yanayin su Walida suka iso suka same ta. Wani farin ciki na musamman ya kama ta, ta tashi cikin hanzari domin ta rasu. Sai dai taku biyu ta tsaya cak saboda kallon da ta ga sun tsaya suna ma ƙafafunta. Anty Hannatu da yake tana da hankali sai ta basar da su ta hanyar zuwa ta rungume Jidda. Jidda ta ɗan sauke ajiyar zuciya don a ganin ta ƙila ba su fahimci abin da take zargin ba. Kayan hannunsu suka ajiye su ma, sauran suka zo suka rungume ta kafin su sake ta su koma fita kwaso sauran kayan. Maimuna da ta ji hayaniya ta fito don dama tun ɗazun take ɗan zagayo Jidda ta ga ko ta tashi. Aliyu ya ce mata kanta ke ciwo. Duk da zuciyarta ta sosu da tunanin wani abu daban, hakan bai hana ta leƙowa ta ga ko ta tashi ba. Da fara'ar da take musu sannu da zuwa su ma suna amsawa fuskar su ɗauke da fara'a. Ko da ta ce za ta taya su ɗaukar kayan sai Balu ta hana ta. Duk da haka sai da ta amshi agogon da ke wajen Anty Zulai. Suka ƙarasa falon Jidda. Jidda na ganin ta ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Dan ita gani take kamar Maimuna ta san abin da suka yi a daren jiya. Ashe kin tashi ƙanwata, tun ɗazu nake zagayen ki amma sai na iske kina barci. Ba tare da Jidda ta kalli ta ba ta ce i wallahi anty, maganin murar da na sha ne ya sa ni barci. Dama ya ce kanki ke ciwo, yanzun dai ya daina ko? I ya daina alhamdulillah, to Allah ya ƙara afuwa sannu. Yawwa anty ke ma ya naki jikin? Alhamdulillah. Su Balu su ma duk suka yi ma Maimuna ya jiki bayan ta zauna sun kuma gaisawa cikin mutunta juna. Miƙewa ta yi ta fita ita da Walida da ta kira. Suna fita Anty Hannatu ta ce, wallahi Jidda kin more da abokiyar zama. Ba irin namu ba da kullum fitina ba ta ƙarewa. Dan Allah ke ma ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Na san kishi abu ne mai zafi amma in ka haɗa da haƙuri sai Allah ya sauƙaƙa maka. Ita kanta na san tana jin zafi amma take dannewa saboda ta san mutuncin kanta. Kan Jidda a ƙasa ta ce insha Allahu anty zan kiyaye, kuma ni wallahi bana wani jin haushinta dan tana da kirki. Dariya suka yi Anty Zulai ta ce za ki ji ne Jidda, har yanzu akwai sauranki ne baki gama tantance abin da ake ma kishin ba ne ba. Babu macen da za ta ce ba ta kishin mijinta ai. Balu za ta yi magana su Maimuna suka yi sallama. Hakan ne ya saka su barin maganar. Ruwa ne ta kawo musu sai zoɓo da ta dafa. Ɗazun da safe da Aliyu ya ce yana so. Sai ta haɗa musu shi yanzu ta kawo musu. A kan shi ɗin sai ta dafa musu wani kafin ya dawo. Sallama su ‘yar wayya ce ta karaɗe gidan. Maimuna ta leƙa tana amsawa su ma cikin fara'a. Take musu sannu da zuwa su ma suna amsawa cikin mutuntawa da sakin fuska. Sun shigo da tarkacen da aka ƙarasa saya ma Jidda da kuma firij ɗinta madaidaici ruwan toka.
Sannu suka yi musu sannan suka yi gaisuwa da Maimuna. Ta fita domin nema musu ɗan abinci mai sauƙi. Zara da bakinta baya iya shiru ta kalli Jidda tana faɗin, "Yaya Jidda, me aka yi miki? Dan da gani kuka kika yi amma idonki duk sun kumbura fa." Rasa amsar da Jidda za ta ba da ta yi kafin kuma wani ya ba ta amsa cikin manyan ta kuma ɗaukan kwalin maganin da Jidda ta sha na rage raɗaɗi da ciwon jiki. Tana dubawa. Ta ɗago za ta kuma jeho wata tambayar, Anty Saudat ta dakatar da ita. "Ke Aku, ya isa haka da Allah. Ba ta jin daɗi ne ko dole sai kin ji me ke damun nata?" "Yi haƙuri Anty Sauda, ni fa kawai da na ganta wani iri ne. Sai nake ganin ko wani abun wani ya mata. Kin san mai kishiya ga kuma har da su maganin ciwon jiki. Yaya Jidda ce ta cika sanyi, na ga kuma kishiyar nan tata akwai shegen wa." Kul 'yar warya ta yi mata a baya. Ƙulli 'yar warya ta yi mata a baya. "Zara, ki iya bakinki, ba na son maganar banza fa. Irin ku ne dangin da ke haɗa fitina a gidajen 'yan uwanku idan suna da abokiyar zama. Wallahi ko da wasa kar na sake jin wannan banzar maganar a kan abokiyar zamanta." Kai Zara ta ɗaga tana tura baki da shafa inda 'yar wayya ta doke ta. Su Anty Sauda ma duk faɗa suka yi mata akan hakan da nuna mata rashin kyautatawa. Walida ta ce, "Wallahi matar nan tana ma da kirki. Wace macen ce za a yi ma kishiya a wannan zamanin ta iya dannewa ta karɓi kishiyar da danginta kamar nata?" "Wallahi gaskiyar ki Walida, ai ke kin fi Zara hankali. To maganar ta isa haka nan, a canza da wata kuma." Daga nan suka saki maganar suka koma wata daban, suna yi suna buɗe kayan. Wasu ana gyaggyara su inda ya dace. Hakan ne ya saka Jidda ɗan sakin jikinta amma ta ƙi yarda ta tashi ko nan da can. Kusan awa ɗaya sai ga Maimuna da kular abinci babba da za ta iya ɗaukar abincin da zai wadatar da su. Duk suka yi mata sannu da godiya. Murmushi kawai ta yi don hankalinta ya kwanta da su, yanda suke girmama ta, duk yawanci don duk sun girme ta. Zara ce kawai ta kula kamar ba ta sakin jiki da ita sosai. Amma hakan bai dame ta ba don ƙaramar yarinya take kallon ta. Kuma bai zama dole dama kowa a ce ka masa ba. Bayan fitar da suka yi haramar sallah yayin da aka bar wasu a kicin suna ƙarasa gyarawa. Anty Sauda ta kalli Jidda tana faɗin, "Wane ɗaki kuke kwana Jidda?" Da hannu ta nuna mata kamar za ta nutse don kunya. "A to bara mu yi amfani da wannan mu kenan. Wancan ya zama na ƙaninmu ai," cewar Anty Nafisa. Dariya suka yi irin ta shaƙiyanci suka shige. Jidda, ki tashi ki sai. Jidda ƙin tashi tai sai da ta ga sun shige. Su Zara kuma hankalinsu na a kicin sannan ta lallaɓa ɗayan ɗakin ta koma don yin sallah. Bayan ya idar da sallah Aliyu ya shigo gidan sai da ya fara shiga sashin Maimunatu sannan. Ita ce take sanar masa zuwan 'yan uwan Jidda. Hakan ne ya sa shi zuwa don su gaisa amma sai ya iske falon shiru. Sai maganganunsu da yake jiyowa a kicin da ɗayan ɗakin. Kamar zai koma da baya sai kuma ya nufi ɗayan ɗakin da Jidda take. A nufinsa sai ya kira ta a waya. Dan zatonsa tana kicin ko ɗayan ɗakin da yake jin firarsu. Jidda da ke canza kaya duk zatonta Zara ce ko Walida. Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Zara, zo ki ja min zip ɗin nan sama." Murmushi Aliyu da ke tsaye yana kallon ta ya tako a hankali zuwa gare ta. Duk yanda ya so daurewa kar ta fahimci shi ne ya kasa. Maimakon ya zuge mata zip ɗin tamkar yadda ta buƙata sai ya ɓige da tura hannayensa cikin rigar. Ya zagayo da su saman cikinta. Ba ƙaramar firgita Jidda ta yi ba, ta nemi juyowa a razane. Ya yi azamar ɗora kansa saman kafaɗarta yana faɗin, "Afuwa Hajjaju, ni ne ba Zara ba." Kasa motsin kirki Jidda ta yi sai jikinta ne ke mazarin tsumar tsoro. Muryarta na rawa ta ce, "Sannu da dawowa. Yauwa amarsun Ali, yaya jikin dai?" Shiru ta yi ta kasa amsawa, gaba ɗaya ta gama takura. Gefen zuciyarta kan addu'a take yi Allah ya sa kar cikin su Walida wani ya shigo. Ita abin da ma bata fahimta ba, ina su Anty Nafisa suke har ya shigo nan. Firgita ta yi, ta yi saurin dafa hannunsa da ke neman canza salon yawo a rigarta. Cikin sarƙewar murya da matuƙar in'ina ta ce, Su Anty Sauda sun zo fa." Dariya da ke neman kuɓuce masa ya danne da ƙyar. Dama ya yi mata haka ne don ta yi magana. Fuskarsa ɗauke da shimfiɗaɗɗen murmushi ya cire hannunsa yana jiyo da ita. Kasa kallonsa ta yi, hannunsa ya saka ya ɗago haɓarta yana faɗin, "Tun ran da na fara ganin wannan fuskar Na fahimci matsoraciya ce ke kam. Murmushin da bata shirya yi ba ne ya kuɓuce mata, ta saka hannayenta ta rufe fuskarta. Yanzun kam sai da ya dara. Ya jawo ta jikinsa ya saka mata zip ɗin. Komawa ya zauna a bakin gadon yana kallon ta tana wani sinne kai. A ransa kam dariya yadda take ta kare ƙirjinta yake yi da faɗin mata kenan. Haka fa Maimunatu ta yi ta masa, amma kwanaki na ja tana kuma sakin jiki da shi. Ya san ita ma Jidda za ta koma daidai ne, duk macen kirki dole ne a same ta da wannan kunyar. Dan shi bai ga burgewa ba ga 'yan matan yanzu da idanunsu ke a soye. Wata ma ɗan kukan nan idan za a kai ta gidan miji ba ta yi. Ƙagara ma take a tafi, suna ɗaukar hakan wayewa ne, ba su san zubar da ƙimar suke ta ɗiya mace ba. Ko shi mijin sai dai ya ƙi faɗa miki, amma sai ya ji baki burge shi ba kwata-kwata. Duk son wayayyiyar mace da wasu mazan ke yi, suna son ko yaya ta ɗan ringa kunyar nan a gabansu. Domin kunya ita kanta jan aji ne ga ɗiya mace, kuma alamu ne na kin kwankwaɗi tarbiyya a gidanku. Dan shi abin da yake kallon mace mara kunya, ballagaza ce kawai mara isasshiyar tarbiyya. Numfashi ya ɗan sauke yana kallon Jidda da ke tattare kayan da ta cire. Amma ko da wasa ta ƙi duban sashin da yake. Jiddatul Khair, mu je na gaida su antin namu. Na je na ɗan kwanta na huta kafin lokacin sallah ko? Kanta ta jinjina masa tana ajiye kayan hannunta cikin sanyi da ta ce to. Har ta kama hanyar fita ya ce zo nan na tambaye ki mana. Dawowa ta yi da baya, za ta durƙusa ƙasa ya kamo hannunta yana faɗin zauna a nan. Ya nuna mata bakin gado kusa da shi. Bata Musa ba ta zauna kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Kin san me zan tambaye ki? A'a. Murmushi ya mai sauti yana kuma mai da hankalinsa gare ta. Wai kin san sunana ma kuwa? A mugun bazata tambayar tasa ta zo mata. Don haka ta ɗago kai tana kallonsa cikin waro ido. Babu shiri shi ma dariya ta kuɓuce masa. Miƙewa ya tsaye yana cewa dama so nake na ga idonki kuma na gani. Tashi mu je ki raka ni. Ji ta tamkar za ta nutse don kunya. Wallahi rayuwar bawan Allah nan tana matuƙar burge ta. Ta riga da ta taso abbansu, banda jaraba babu abin da ya iya yi ma Umma. Idan sun ga fira tsakanin mata da miji cikin aminci to sai dai idan gidan Uncle Yahaya suka je. Amma a gidansu dai a'a. Ita fa za ma ta iya lissafa dariyar Abba da ta gani a rayuwarta. Wannan ya saka duk abin da Aliyu ya mata sai take ganin shi tamkar wani mijin novels ko fim. Fita ta fara yi falon ta bar su a ɗakin su Anty Hannatu na zaune suna cin abinci. Yayin da su Balu ke ɗaki suna sallah su kuma. Yadda take ta wani nuƙu-nuƙu da sussunkuyar da kai ne ya saka su zuba mata idanu. Lafiya kuwa Jiddodo? Anty Zulai ta yi maganar. Kuma ƙasa ta yi da kanta kafin ta ce anty wai dama shi ne za ku gaisa. Har sun fara dariya sai kuma kowacce ta rufe bakinta da hannu saboda hararar da Anty Saudat ta zuba musu. Duk da ita ma danne ta dariyar take. Yadda Jidda ta yi magana ne dole ta baka dariya. Wallahi Jidda yadda kika san 'yar da haka kike. Baki san sunansa ba ne ba? Murmushi ta kanta a ƙasa, to ni anty ban san yadda zan ce muku ku gane ba. Cikin tsokanar Anty Nafisa ta ce sai ki ce antis, Hubbi zai zo ku gaisa. Ido Jidda ta zaro sai kuma ta narke fuska, kai Anty Nafi, wallahi ni dai babu ruwana. Yanzu kam kasa daurewa suka yi sai da suka ɗan dara kaɗan. ‘Yar waye ta ce, to ɗan nawa yana ina? Da hannu Jidda ta nuna ɗakin da ta fito. Ke Jidda, wai kina nufin yana ciki? Kai ta ɗaga ma Anty Hannatu mai magana. Hannu suka sa suna dafe bakuna, Anty Saudat ta ce, wai kina nufin dama tun ɗazun yana nan? Cikin son tsokanar su Jidda ta ce, i mana. Babu wanda bai rikice ba dukkansu. Maman Sadiq ta zuba ma Jidda dakuwa tana faɗin Jidda kin ci gidanku. Shine dan iya shege kika bar muke ta zuba da sakin magana? Dariya Jidda ke yi sai kuma ta rufe bakinta da hannu ta ce wasa fa nake yi wallahi yanzun ya shigo. Kuna ɗaki kuna sallah, su Zara kuma suna kicin. Babu wanda bai sauke ajiyar zuciya ba a cikinsu. Yayin da Anty Nafisa ke faɗin Allah kafin na bar gidan nan sai kin ci gidanku Jidda. Nan ma dariyar Jidda ta yi tana ma Anty Nafisa gwalo. Sheikh Aliyu da ke ɗaki duk yana jiyo su, murmushi yayi yana mamakin dama tana magana haka. Da sai ya ga kamar ta fi shi shiru-shiru. Amma yau kam da ya ji bakinta sai ya kuma tabbatar da kunya ce kawai da rashin sabo da su.
Ɗakin ta shigo da sallama, ya ɗago idanu yana kallon ta da amsa mata. Na faɗa musu za ka je ku gaisa. Wa kika ce musu zai zo? Kai mana, ni wa? Shiru ta yi dan an ƙure ta kuma. Shi ya sa na ce ba ki san sunana ba ai madam. Mu je ki raka ni to. Kafin ma ya kai ƙarshen magana har ta kai ƙofa don ba ta son ya zo ya cin mata. Tun kan su fito dama sun kimtsa. Aliyu ya zauna saman kujerar farko idan ka fito daga bedroom ɗinsu, fuskarsa shimfiɗe da murmushi yana musu sannu da zuwa. Duk suka amsa masa cike da girmamawa, yau ga su ga babban malamin da suke ji a rediyo da TV a gabansu, matsayin mijin 'yar uwarsu. Sun gaisa cikin mutunta juna suna ta kuma mamakin sauƙin kai irin na Aliyu. Har yana tsokanar yaron Anty Hannatu wanda da shi kaɗai aka zo dan ƙarami ne sosai. Su ma su Zara sun fito suka gaisa da shi, ya ce Walida ke ce 'yar zaman ɗaki ko? Dariya ta yi tana faɗin a'a malam, ai Umma ba za ta yarda ba. Ai ni sai na je na roƙe ta ta ba mu ke auta. Idan kuma auta ba ta son nesa da Umma sai a ba mu Zara. Dariya suka yi, Zara na faɗin ai sai a rasa gane matar gidan da 'yar zaman ɗakin. Miƙewa yana murmushin maganar Zara. Ya ɗan saci kallon Jidda da ke gefe kanta a ƙasa ya fita abinsa. Sosai suka shiga yaba masa da jin ƙarin ƙaunarsa a ransu tare da kuma taya 'yar uwarsu murna. Sai la'asar lis suka bar gidan. Bayan sun kammala kimtsa komai, kayan gara kuwa sashin Maimunatu suka kai su, tare da kayan cincin da duk suka ɗiba mata. Ita ma Jidda aka ajiye mata nata. Har gate suka rako su, Jidda na hawaye duk sai tausayinta ya kama Maimunatu. Dan da gaske duk amarya sai ta ji wannan damuwar a farkon aurenta. Kai ta jin tamkar ka koma gidanku. Ita ce ta yi lallashinta bayan tafiyarsa har ma Jidda ta ɗan saki jikinta. Abba bai bi ta kan Hajiya Hindu ba, ya gama shirin sai ya fice. Yau ko ma yaran bai saurara ba don shi fa haushin kowa ma yake ji. Shi kaɗai ya san tanadin kalar rashin mutuncin da ya shirya zuwa ya sauke ma Uncle Yaya da Umma. Ko da ya fito gidan Alhaji Garba ya nufa, da ƙyar amarya ta bar su ya fito. Shi ma dan ya mata bayanin cewar kuɗi ƙila Abba ya kawo masa. Har tsakar gida ta masa rakiya, sai ma ta samu wajen zama tana jiran su gama ta ja abinta su koma. Hajiya Deluwa ba ta san hidimar da ake ba, tana can zaune jigum a falonta. Abun duniya ya gama addabarta. Fitowa Abba ya yi daga cikin mota, ya ba ma Alhaji Garba hannu suka gaisa. Ko kaɗan fuskar Alhaji Garba babu fara'a, sai wani ciccijewa yake yi. Shi dai Abba ya danne tashi zuciyar don maslaha yake nema yau. Alhaji, idan ban takura ka ba, don Allah magana nake so mu yi da kai. Magana kuma Alhaji Zakari? To ai ni babu sauran wata magana a tsakaninmu yanzu sai ta kuɗina. Duk da haka dai ka daure ka saurare ni, na san za ka yi farin ciki da haka. Umarni Alhaji Garba ya ba ma direba ya kawo musu kujeru. Hakan da Hajiya Amarya ta gani ne ya sa ta komawa sashinta. Ta kawo musu lemo. Abba dai sai kallonta yake da mamaki. Dan ya sha ganinta ta zo shagon Alhaji Garba. Har mutane kan sha danganta ta da karuwarsa ce, to yanzu kuma me take yi a gidansa? Ba shi da mai ba shi amsa, don haka ya maida hankalinsa kan Alhaji Garba. Sabuwar gaisuwa suka sake kafin Abba ya ɗora da yi ma Alhaji Garba bayanin abin da ya faru a kan auren Jidda. Alhaji Garba dai bai ce uffam ba. Ganin haka sai Abba ya kuma gyara zamansa yana faɗin to ni yanzu na yanke wata shawara da na san za ta yi maka daɗi insha Allahu, tunda dai hakan ta kasance. Me zai hana na baka ƙanwar ita Jidda, wato Zara, ita ma yarinya ce mai hankali kuma tana kama da Jidda ma sosai wallahi. Wani banzan kallo Alhaji Garba ya zuba ma Abba. Alhaji Zakari, na kula dai ka ma maida ni wani shaka tafi kawai. To bara na maka gwari-gwari dai kawai. Ba na buƙatar auren kowace yarinya ma ni yanzu. Dan na auro wadda take tsare min komai da ke saka ni aure-aure. Yanzu haka ma dai zancen da nake maka, goben nan za ka ga sammaci. Dan na riga na shigar da kai kotu akan kuɗina. Na ji tausayin haɗa ka da Ashir ne kawai wallahi. Dan kaɗan daga aikinsa ya sa ka fitsari a tsaye. Na bar ka lafiya, sai mun haɗu a kotu. Gaba ɗaya Abba ya gama ruɗewa, duk maganar da yake ma Alhaji Garba ya ƙi sauraron sa, sai ma yunƙurin shigewa sashin amaryarsa da yake. A kuma daidai lokacin ne Hajiya Deluwa ta fito saboda jin 'yar hayaniyar maganar da Abba ke ma Alhaji Garba. Ai tana yin ido huɗu da Alhaji Garba, ita ma sai ta kansa da gudu.
Saurin shan gabanta amarya ta yi, ke ballagazar mace nutsu mana. Menene kike yi haka tamkar sabon kamu? Takaici ne ya cika Hajiya Deluwa, ta ɗaga hannu da nufin marin Hajiya Bariki. Sai caraf aka riƙe hannun nata. Alhaji Garba ne ya riƙe yayin da ɗayan hannunsa ya toshe hancinsa da wani irin mugun warin da ya fi na Jidda. Ya ji tana masa, ke shashasha kar ki sake ƙazamin hannunki ya hau kan matata. Ya ƙare maganar tare da hankaɗe Hajiya Deluwa ya kama amarya suka shige abinsu. Teburan Hajiya Deluwa ta shiga hauka a cikin gidan, ta koma sashinta ta ɗauko taɓarya ta zo ta yi ta dukan ƙofarsu. Bilki mai aiki da mai gadi da Abba da bai tafi ba sun yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Daga ƙofa Hajiya Deluwa sai ta koma winduna ta yi ta fasa gilasan. Dole fa Alhaji Garba ya sake fitowa. Kyakkyawan mari ya zuba ma Hajiya Deluwa. Hannunta dafe da kuncinta cikin jin azabar shigar marin. Ta cakumi wuyan rigar shi. Tuni fa kokawa ta hargitse a tsakaninsu. Ƙarfi ba ɗaya ba ya hau jibgarta. Ganin za ta zubar masa da mutunci gaban ma'aikatan gidan sai da ya mata lilis tana kuka da zaginsa da Allah ya isa ya tura ta cikin sashinta ya ƙulle. Su Ashir duk ba sa gida shi ya sa Alhaji Garba ya samu wannan damar. Mota Abba ya shiga ya fita yana sheƙa dariyar mugunta. A ganinsa wannan tashin hankalin kaɗai ya isa Alhaji Garba mantawa da maganar kuɗinsa. In dai haka ne kam zai sa Hindi ta yi ta tunzura Hajiya Deluwa don ta ɗauke hankalin Alhaji Garba. To ma ga dai yadda za ta kwashe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.